الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد، ‘yan uwa musulmai duka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin sabon darasi daga cikin jeren giyar darussan Taskar Fa'idodi, wanda muka fara bayani game da zakkar kono, zakkar fidda kai, zakatul fitri. Wanda wannan shine darasinmu na biyu insha Allahu ta'ala. A yau za mu tattauna mas'aloli ne kamar haka. Mas'ala ta farko, menene alƙadarin abun da ya wajaba akan kowanne daga cikin mutane ya bayar na zakkar kono, zakkar fidda kai? Abin da ya wajaba mutum ya bayar shine sa'i guda ɗaya. Ya ka ce sa'i guda ɗaya shine mudu guda 4, wanda idan ka samu tiya wadda ake awo da ita a ƙasashenmu, tiyar da ake awon hatsi ko shinkafa ko masara ko abin da ya kama da haka, to za ka samu in dai tiyar ba ƙarama ba ce ba kuma waɗancan manya-manya ba ne, za ka ga cewa takan yi mudu 4. Mudu ɗaya idan kana son ka same shi, idan aka samu mutumin da yake tsaka-tsakiya, ba mutum wanda yake babba ba mai manyan hannaye, ba kuma mutumin da yake mai ƙananan hannaye ba, wanda tahin shi guda biyu tsaka-tsakiya ne, tahin hannayen shi biyu za su yi mudu ɗaya idan aka cika su. To mudu 4 ne kowane mutum yake bayarwa, wanda wannan zai bayar da sa'i ɗaya, wato tiya ɗaya kenan. Wannan tiya ɗayar, wannan kwano ɗayan shine abin da ya wajaba akan kowanne daga cikin mutane. Matsala ta biyu, daga wani irin abinci ne ake huddawa, ma'ana wani irin abinci ne ake bayarwa. Ya zo a cikin hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallama, a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya gaya masahabbai cewa su ba da sha'iri, wanda nau'i ne na daga cikin nau'ukan abincin su na wannan lokacin, wanda har yanzu ana samun shi sha'iri. Sannan kuma Annabi ya nassanta dabino. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama a zamanin shi an kasance ana huddawa daga zabib, wanda shine busasshen inabi, rezan kenan, ko kuma abin da ya shahi cuku. Wannan duka ya tabbata a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da wannan ne malamai suka ce idan mutum zai hudda zakar fidda kai, to zai hudda irin nau'in abincin da mutanen shi suke unhwani da shi ne. Idan ya zamanto al'ummarka ana rayuwa ne da shinkafa ko kuma misali hatsi ko masara ko dawa ko abin da ya kama da haka, to irin wannan ne zaka huddawa ka bayar, shine abin da ake nema gare ka a shar'ance. Amma game da lokacin da ake bayar da ita, mun yi bayani cewa lokacin da take wajaba akan mutum shine ranar azumi ta ƙarshe. Idan wannan ranar ta faɗi, to ma'ana zakatul fitri ta wajaba akan mutum. To a dunkule sai mu ce lokutan hidda zakatul fitri ɗin lokaci ne guda biyu. Lokaci na farko shine wanda malamai suke kira waqtul jawaz, lokacin da ya halatta ka bayar. Bata wajaba ba a kanka a lokacin, amma in ka bayar ya wadatar, ya halatta. Shine mutum ya ba da ta kahin ranar sallah da kwana ɗaya ko kuma kwana biyu, kamar yadda ya zo a Bukhari da Muslim, asari na Nafi' wanda yake ba da labari cewa Abdullahi bin Umar ya kasance yana huddata, suna bayar da ita ga masu karɓanta kahin ranar sallah da kwana ɗaya ko kuma kwana biyu. In ka bayar a wannan lokaci ya halatta, amma a lokacin bata wajaba ba a kanka. Amma wani lokaci take wajaba a kanka shine bayan rana ta ƙarshe ta hwaɗi da ke cikin watan azumin Ramadana, an shiga dare na farko kenan na ainihin watan Shawwal. To a lokacin ta ainihin wajaba gare ta a kanka. Lokacinta yana ƙarewa ne da yin sallah, sallar Idi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa wanda ya bayar da ita kahin sallah to zakka ce karɓaɓɓiya, wanda ya bayar da ita bayan sallah to wannan sadaka ce daga cikin nau'uka na sadaka. Saboda haka musulmi ya yi ƙoƙari, wajibi ne a kan shi ya bayar da wannan zakkar kono kahin aje sallar Idi. Idan mutum ya jinkirta ta sai bayan sallar Idi ya bayar, idan ya zamanto ganganci ne ya yi, ya jinkirta ta sai da aka yi sallar Idi ya bayar, to za ta inganta, amma yana da zunubin jinkirtawa ɗin, ya abka ma zunubi na jinkirtawa. Idan kuma ya hudda manta ne bai ba da ba, Mantuwa yayi, to rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana, Allah bai kawo mutum da abin da ya faru gare shi a cikin mantuwa. Amma lalle mutum ya ƙoƙari ya hudda ta, ya tabbatar ya bayar kahin a je sallar Idi. Mas'ala ta gaba, shin ko ya halatta mutum ya ba da kuɗi a maimakon zakatul fitri? Sai mu ce amsar wannan tambayar ita ce abin da ya tabbata a hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya nassanta abinci ne, kuma a zamanin Annabi akwai nau'ukan kuɗi da mutane suke unhwani da su, amma Annabi bai ce a ba da kuɗi ba, wa inna ma abinci ya nassanta. Da haka dukkan malamai suka yi fatawar cewa ba a ba da kuɗi in banda al'imamu Abu Hanifa, wanda wannan fatawar ta al'imamu Abu Hanifa, jumhurin malamai sun mai da martani akan ta cewa wannan ya saba ma abin da nassi ya zo da shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dan haka ba a ba da kuɗi, wa inna ma ana ba da abinci ne. Sai abin da ya shahi wane ne ake ba zakatul fitri. Mafi yawan malamai abin da suke akai shine waɗannan nau'ukan guda takwas na mutane wanda Allah ya ambaci cewa ana ba su zakka. Malamai mafi yawan sun ce su ne ake ba wannan zakkar kono. Amma mazhabin Malikiya da kuma shine abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ya rinjayar, cewa ana bayar da ita ne miskinai, ba wai waɗancan mutane guda takwas da Allah ya gani ake ba zakka ba, saboda ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa tu'matan lil masakin, ciyarwa ce ga miskinai. Da haka sai ya zamanto wannan hadisin ya dace da abin da Malikiya suka yi fatawa da shi, ma'ana Malikiya sun dace da wannan hadisin, kuma shine abin da Annabi ya gai cewa miskinai ake ba. Dan haka wannan ita ce sahihiyar magana cewa miskinai su ne ake ba zakatul fitri, miskinai su ne wanda ake ba zakatul fitri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.